A wani hadisi, Huzaifatu, Allah Ubangiji ya ƙara yadda a gare shi, ya zo ya tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam game da fitintunu da za su zo nan gaba. Bayan manzon Allah ya mutu, al'amura za su canja. Ce Huzaifa ya ce mutane da yawa suna zuwa gaban manzon Allah suna tambayan shi menene alkhairi don su riƙe shi. Ni kuma idan na je sai in tambaye shi menene sharri don in yi avoiding nashi. Saboda idan ka san sharri, to opposite ɗin shi alheri ne. Kuma alheri ya fi yawa, sharri ɗan kaɗan ne. To sai na ce, ya Rasulallahi, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutane da yawa in sun zo sukan tambaye ka menene alkhairi don su yi, ni kuma ina tambayan ka menene sharri domin kada in fada a ciki. Ya Rasulallah, ya ce mu yi wata irin rayuwa ta jahiliya kafin zuwan kaɗin nan, zuwan musulunci. Rayuwa ta jahiliya cike take da sharri da duhu da zalunci da ta'addanci. Allah sai ya zo mana da wannan alkhairin da muke gani a gabanmu a yau, wato kai kenan. Ya Rasulullah, wannan alkhairin da ka zo mana da shi na musulunci, nan gaba akwai wani sharrin da zai zo bayan shi? Subhanallah. Manzo Allah ya ce eh, bayan wannan sharrin da zai zo bayan wannan ni'ima ta musuluncin da muke ciki, alkhairi zai zo, zai biyo bayan shi. Annabi ya ce eh, sai dai wa fihi dakhan, wancan alkhairin da zai zo akwai dakhan a ciki. Na ce menene dakhan ɗin ya Rasulullah? Kalmar nan ban santa ba. Sai manzon Allah sassale ce eh, waɗansu ma mutane ne za su zo, malamai ake so a nuna muku. Za su zo ƙaumun yastannuna, kaga suna riƙe da wata sunna amma ba sunna ta ba. Dama ma'anan sunna ita ce tafarki, suna bin wani tafarkin da ba nawa ba, amma da sunan wai tafarki na ne. Wa yahtaduna bi ghairi hadi, suna neman shiriya, suna riƙe da abubuwa wai su ne shiriya a gare su wanda ba shiriya ta da ni Muhammadu na zo da ita ba. Ta'rifu minhum, za ka ga daidai ɗinsu, wa tunkiru, za ka ga abun kyama a tare da su. Faƙultu, sai na ce ya Rasulallah, bayan waɗannan mutanen sun zo, akwai wani alkhairi ko sharri da zai biyo bayansu? Ya ce eh. Ya ce za a samu fitina tsakanin al'umman musulmi mai makantar da mutum, mai kurmantar da mutum, fitinan da za ta halatta maka zubar da jinin ɗan uwanka musulmi, har ma fitinar ta makantar da kai cewa wannan faɗan uwana ne, muna sallah tare fa, yana faɗan la ilaha illallah fa, ta kurmantar da shi, baya jin wa'azi, baya ganin gaskiya. Fitinan ta makantar da idon, ta kurmantar da kunnan, bai ganin aya, bai ganin hadisi, bai sauraron aya, bai sauraron hadisi. Ya ce za a yi du'atun, waɗansu malamai masu kiraye-kiraye, ala abwabi jahannama, suna tsaye a ƙofofin wutan jahannama. Wannan ya kira ka zuwa aƙidansa, wance ya kira ka zuwa aƙidansa, wance ya kira ka ya ce Christianity shine daidai, wance ya kira ka zuwa ga cultism, wance ya kira ka zuwa ga fashi, wance ya kira ka zuwa ga garkuwa da mutane, wannan ya kira ka, wannan ya kira ka, kowanne ya nuna maka shine tafarkin tsira, shine daidai. Suna tsaye a wutan jahannama, kofan jahannama, kana amsa kiransu suna jawo ka sai su jefa ka a ciki, in ji manzon Allah. Fakultu, na ce ya Rasulallah, ya manzon Allah, to Allah ka taimaka ka gaya mun ya suke sifofinsu yadda zan gane su idan Allah ya tsawaita rayuwata na zuwa ga wannan zamani. Manzon Allah sallallahu alaihi ce hum min jiltatina, fatansu daga fatanmu ne, daga al'ummanmu ne, daga tsatsonmu ne, fatansu irin namu, Harcensu irin namu, yarensu irin namu, abincin da suke ci irin namu, abin shansu irin namu, taguwar da suke sawa a jiki irin namu. Bi ma'ana daga cikinmu za su fito, daga cikinmu za su, product ɗinmu ne, daga cikinmu za su fito, in ji manzon Allah. Ba wai wani maƙi na nesa ba ne, a'a. Subhanallah. He ka haifi yaro ka gan shi ɗan shi'a, ka haifi yaro ka gan shi ɗan boko, ka haifi yaro ka gan shi ɗan Boko Haram, ka haifi yaro ka gan shi abun nan, ya ce amir ɗinsu fa ya ce yau ya kawo kan baban shi sai ya kai. Ya fi bin umarnin amir. Ina amir ɗin yake? Oho. Ina amir ya yi karatu? Oho. Me aƙida amir? Oho. Ya fifita umarnin amir, ya fifita umarnin ƙa'id, umarnin ra'is ɗin shi. Billahi lazi amir in ya ce yau in kawo kan babata da babana zan kai su wallahi. In ɗan cultism ka shiga, ɗan cult ya ce yau an ce umu sacrificing babata ko ɗana ko matata. Ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai na ce ya Rasulullah, wace shawara za ka bani idan na riske su a raye, na gansu ga su ƙarara su ne da kake gaya mu, da ka faɗa mu? Kala ya ce ka fita harkansu, talzam jama'atal musulmi, ka je ka nemi jama'ar musulmi inda al'umman musulmi suke da shugabansu, ka shiga wannan wajen, ka rubuta duk waɗancan ƙungiyoyin. So da ne jama'ar musulmi? Ya ce annabi ya ce wanda suka tsayu a kan abin da nake kansa a yau ni da sahabaina, su ne tsira a wannan lokacin. Huzaifa ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, to idan lokacin ya zo babu wannan irin jama'an kuma ba su a ƙarƙashin wannan shugaban fa? Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wallahi wallahi gara ka koma ƙauye ka rayu a ƙarƙashin bishiya, ka riƙa dafa tafasa kana ci har mutuwa ta riske ka akan ka bi waɗannan aƙidun nan nasu. Aƙidun da za a ce maka wani yana abin da Allah yake yi. Aƙidar da za a ce maka shehin mutum ya fi Allah, shehin mutum zai dishe wutan jahannama in ya ga dama, shi zai sa aljanna ya hana wanda yake sawa. Yau irin fitinun da muke da su a tsakanin malamai kenan. Duk wanda ka gan shi ba a kan sunna yake tsayuwa ba, kiran mutane kawai. Yanzu irin abun da yake faruwa da su Sheikh Lawal Triumph, duk zaman da za a yi da shi billahi lazi ba za a kure shi ba, wallahi ba za a kure shi ba. Da irin su Dr. Idris wanda Allah ji kanshi na Bauchi, duk ba za a kure su ba. Shi yasa sai dai a kirkiro ƙarya a ce a yi mitin me za mu ce, irin su Walidu bin Mughira. Sai dai a zauna fakkara wa ƙaddara thumma qutila kaifa qaddara summa nazara summa abasa wa basara faƙala in hadha illa sihirun yu'sar. Mu ce kawai da manzon Allah yayi ya ci mutuncin manzon Allah, maƙiyin man, sai dai haka irin 'yan tunani, amma a zo da littattafan a zauna ba zai yiwu ba. Na rantse muku da girman Allah, innahum ala hudan wa siratin mustaqim. Abu ne da aka karanta su waɗannan, ni gara da social media mata zo. Akwai wanda ya ce a nan sama ta bakwai ɗinan gaba ɗaya kan manzon Allah ne, ƙasa ta bakwai ƙafafuwan shi ne, rana da wata idan shi ne, duwatsu da muke ga ƙasusuwansa ne annabi, zafi da sanyi da muke cin hucin shi ne da numfashin shi. Jama'a, annabi sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Ga abubuwa da kake ga a social media, to da a ɓoye ake a zaure. Ni social media ɗin tana da negative impact, tana da kuma positive abin nan za a gane. Saboda haka abin da nake gaya muku, abin da ya shiryar da mutanen jahiliya, ya shiryar da mutanen jahiliya da suke bauta ma gumaka, babu shugabanci. Alƙur'anin nan da yake gabanmu aya ɗaya ba a rage ta ba, gashi nan wallahi shi ya shiryar da su.
Laqad manna Allahu alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tadhakkarun. Allah ya yi ni'ima, ya yi baiwa, ya yi tagomashi ga wannan al'umman Annabi Muhammadu yayin da ya aiko musu manzonsu Muhammad ya tulu alaihim ayatihi. Daga zuwan shi ayoyin Allah kai yake karantawa al'umma. Wa yuzakkihim, yana tsarkake zukatansu, yana tarbiyyantar da zukatansu. Wa yu'allimuhumul kitaba, yana sanar da su littafin Allah, yana karanta, yana fassara musu. Wal hikmata, da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da a can kafin zuwan annabi a rayuwa ta jahiliya, kanu fi dalalin mubin, suna cikin bata bayyananniya. A aya ta suratu Ibrahim ya ce, Allah ya ce kuna dab da gaban wutan jahannama za ku fada kenan, sai Allah ya kama manzon Allah ya ƙwace ku. Wallahi tallahi mafitan al'umma ka riƙe littafin Allah da sunnan manzo Allah. Su kuma maciya amanan al'umma da sunan malanta da sunan magada annabawa, to wallahi wallahi su tsaya su shirya wa hisabin Allah gobe kiyama. Iya adadin mutanen da ka ɓatar, iya adadin zunubansu da za a loda maka ba tare da su an rage su ba. Adadin mutanen da ka shirya zuwa ga sunna ta farkin manzo Allah, iya adadin za a baka ladan su ba sai an tawaina su ladan ba. Shi yasa ba wanda ya kai annabi samun lada a duniya. Ya ƴan uwana musulmi, wannan ita ce gaskiya, ita ce abin da kuke gani yake gudana a yau. Waɗansu Allah ya ba su basira na research, na bincike. Ni kam me yasa Bature da Bayahude ko kuma Tura suke research na Ƙur'anin nan, su zauna su karanta shi shekara 5 kafin su musulunta? Kuma za ku iya bincike ku gane abin da ke daidai da abin da ke ɓata ba na al'umma na yanzu. A mai da mutum kamar ƙwallon table tennis, wannan ya bugo ka ta nan ka tsallake da ƙyar, wannan ya bugo ka ka tsallake net, wani sa'i kai karo da net ɗin kawai har rayuwarka ta zo. Me yasa bature kai yake research har ya gano ina gaskiya ya zo ya musulunta? Yana tsakiyan kafiran a can ƙasashen Tura da kuma America da su London har ya musulunta, ko musuluncin shi yayi kyau. Kuma iya ɗan shekarun da ya rage masa, sai kaga ya wallafa littattafai ma ya kama al'ummar musulmi. A gudu ana rarraba su a secondary school, a ce an samu wani littafi mai kyau, curriculum na Islamic studies. Nan wace ce Lemu ɗin nan da ta musulunta? Aisha Lemu. Kusan littattafanta ake karantawa a makarantun. Yaushe ta musulunta? Ya yaushe ta yi research din? Mutum yana zaune a riƙa ma wasa da aƙida, ana jagwalgwala aƙidanka, abinda zai dawwamar da kai wuta. Ko business kake running a nan duniya, kaga ya faɗa hannu wanda zai saka asara, ba za ka bar shi ba? Ko shago ka buɗe kaga ba cin riba, ba za ka bar shi ba? Amma ka bi abinda babu riba a gobe kiyama. Wallahi kun ga irin su malaman nan, su Malam Lawan Triumph, mu muka san kowa a jami'a. Can yaran Larabawa ɗin nan kwanta musu suke in suka je Saudiya ko kas su Sani, Dr. Sani Rijiyar Lemu, su Professor Mansur Suwai, billahi lazi la ila kwanta musu suke a jami'a in suka gansu. Akwai wani babban mutum da aka gayyace shi, irin masu Peace TV, ba zan faɗi sunan shi ba, masu wa'azi da turancin nan, aka gayyato sai da aka kashe kusan miliyan 15. Ka san mutanenmu da san bako, ko da rukunan musulunci zai karanta sai ya zo dai. Amma saboda yes, yes, you see the problem is shi ke a Allahu Akbar, shi kenan. A kama Six Stars Hotel, a kama mota, ticket, abinda zai ci, motan da zai yawo. Na nan gida a kira shi 100,000 ba za a bashi ba na mai. Billahi lazi da ya zo nan yana ganin su Dr. Bashiru Aliyu Umar, yana ganin su Dr. Sa, hey, hey, yayi shakin. Ah, kuna da waɗannan, ku gayyato ni daga nan. To lokacin da waɗannan suke Madina, mu mun zo koyon larabcin, akwai inda ko shu'ubatul lughatil arabiyya.
Wallahi duk waɗannan da suke Peace TV lokacin da muke Madina, wallahi an kawo su su koyi ma ɗan larabcin. Akwai inda za a saka shekara 2, semester guda nawa? Guda 6, ka koyi larabci. Kuma a yi attaching ɗin musu da mu waɗanda suke university level, a yi attaching. Ya ce to ku riƙa lura da wannan, kuna ɗan biya musu karatu. Wallahi azim suna zuwa nan da suka yi shakki, na ja ku zo kun ka ziyara da an gaisa kawai. To haka za ka tara ma malam, haka za ka tara. Sai ka samu mutum kai yana zaune irin wa'azin turmin na, wai zai ƙure su, wai zai abin nan da su. Je ka ga thesis ɗinsu na PhD, zai ka ga thesis ɗinsu na rubutu, za ka san ilimi ne, ba wai a sama kawai aka samo shi ba. Ka san kujeran malanta na addini ba wanda ya kai ta arhan hawa kawai. Kamar direban tanka ne yana mutuwa, wai a jefa kulle ga ɗan shi, kai tashi kai ne ɗan shi, bai koya ba fa, a shi ne magajin baban shi. To wallahi wallahi mutum ya bi sunnar Manzon Allah, ya bi littafin Allah. Allah ya baka hankali da tunani na tantance gaskiya. Ba wanda zai zo ya ce maka mota tana gudu tana faɗuwa kawai tayun sun fita, yana cewa shehuwa ne kawai tayun suka haɗe aka tafi. Za ka yi tuntuɓe ka ce shehuwa ne kawai ka ga dutsen ya koma. Yan bandit sun sake maka bullet, kana shehuwa ne, sai bullet ɗin sai suka dare haka, ana ganin bullet ɗin an harbo ka da shi don girman Allah. Liman sha'a minkum an yatadhakkara aw yakhsha. Hadha balagun linnasi waliyunzaru bihi waliya'lamu annama huwa ilahun wahidun waliyadhakkara ulul albab. Wannan saƙo ne a ji tsoron Allah. Fitinun alkiyama ɗin nan, iri waɗannan masu da'awar da annabi ya ce suna bakin jahannama, wallahi su kuke gani a social media. Kowa ya kuɓutar da aƙidansa, kowa ya kuɓutar da tauhidinsa. Kana mutuwa, man rabbuka, man nabiyuka, wa ma dinuka, an gama. Wallahi an gama. In ka ce ban sani ba, a ce ma daraita wala talaita, baka karanta ba, baka yi research ba. Sai guduma ta biyo baya, in ji manzan Allah. A ƙeya. Summa yudrabu bi mitraqatin min hadidatin yasihu sayhatan yasma'uhu man hawluhu illa thaqalain. A bige shi da wata guduma a tsakanin kunnuwansa nan ƙeyarsa, yayi wata irin kuwa, duk wata halitta tana jin wannan ihun, sai dai kawai mutum da aljani ne Allah ya ɓoyewa. Annabi ya ce da za a buɗa wa ɗan adam ya ji ihun wanda yake kwance a kabari, billahi lazi har ya gama rayuwarsa ta duniya ba zai ci abinci ya ji ɗanɗanon shi ba. To wannan shine saƙonmu. Allah tsare mu, Allah tsare sunnar Allah inda ya tsare ta tun farko har ranar tashin. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Alƙawari ne na Allah. Mu kuma yaushe Allah zai taimake mu? In tansurullaha yansurukum. In kun taimaki Allah, Allah ce ni nan ne zan taimake ku. Ibadallahi, inna Allaha ya'muru bil adli wal